Trump ya ce ya fusata da kalaman Zelensky kan ganawar jami'an Amurka da na Rasha a Saudiya. Kotu na tuhumar tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro da yunkurin juyin mulki. Uganda ta ce ta girke sojojinta a garin Bunia da ke arewa maso gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Donald Trump ya ce ya fusata da kalaman da shugaba Zelensky na Ukraine ya furta kan ganawar jami'an diplomasiyan Amurka da na Rasha a jiya Talata a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, da suka ɗora ɗan kan warware takaddamar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma warware yaƙin Ukraine. Trump ya furta hakan ne a lokacin da yake amsa tambayoyin 'yan jarida a gidansa da ke Florida, da ya ce ya ji matuƙar takaicin kalaman na Zelensky, kuma dama ya san za a rina domin shugaban na Ukraine bai samu goron gayya a zaman na jiya ba, sai dai ya kafa hujja da cewa kusan shekaru 3 kenan da ake zama tare da mahukuntan Kiev. Trump ya kuma ƙara da cewa da akwai yiwuwar zai yi ganawar keke da keke da takwaransa Vladimir Putin na Rasha kafin ƙarshen wannan wata na Fabrairu. Kana kuma yana jaddada cewa yana da ƙarfin iko na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. An kuma tambayi Trump a kama da batun shirya zaɓe a Ukraine, da ya ce yana fatan ganin hakan, duk da ma a tunaninsa baya ga halin yaƙi da ƙasar ke ciki, an jinkirta zaɓen ne saboda dusashewar farin jinin shugaba Zelensky. A nan kuma a kudancin Ukraine, birnin Odessa mai tashar jiragen ruwa ya waye garin wannan Laraba cikin yanayi na katsewar lantarki bayan wani hari da sojojin Rasha suka kai wanda ya jikkata mutum guda. Gwamnan yankin ya ce harin da aka kai cikin daren jiya wayewar yau ya ruguza ginin wani asibiti tare da haddasa katsewar lantarki a makarantu 14 da makarantun renon yara 13 da kuma gidaje sama da 500. Wannan sabon hari na zuwa ne washe garin tattaunawar farko tsakanin jami'an diplomasiyan Amurka da na Rasha a ƙasar Saudiyya, inda Washington da Moscow suka amince su naɗa masu shiga tsakani don kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. An gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro a gaban kotu a jiya Talata kan tuhumarsa da yunƙurin shirya maƙarƙashiyar juyin mulki da nufin hana dawowar shugaba Lula da Silva kan karagar mulki bayan zaɓen shekarar 2022. A cikin wata sanarwa da aka rabawa manema labarai a daren jiya, masu shigar da ƙara sun yi ƙarin bayani a game da tuhumar da ake yi wa tsohon shugaban mai tsatsauran ra'ayi da wasu mutane 33 da ake zargi da tayar da hankali da kuma kitsa ayyukan da suka saɓawa dokokin tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Tuni ma aka miƙa wa kotun ƙolin ƙasar takardun shaidar da ke tabbatar da waɗannan tuhume-tuhume domin yankewa tsohon shugaban da ya faɗi a zaɓen shekarar 2022 hukunci. Idan dai har ta kotun ƙolin ta tabbatar da waɗannan laifuka, ba shakka Jair Bolsonaro na iya fuskantar ɗauri da ya kama daga shekaru 12 zuwa 40 a gidan yari. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Rundunar tsaron Uganda ta ce ta aike da sojoji zuwa garin Buniya da ke arewa maso gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo saboda kisan gillar da ta ce 'yan bindiga na yi wa al'ummar garin. Garin na Buniya da ke kusa da tafkin Albert da Uganda ya kasance gurin da ake samun hare-hare akai-akai daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma 'yan Ventura da ke da alaƙa da ƙungiyar 'yan tawayen Uganda ta AFD. A lokacin da yake sanar da tura sojojin, kakakin rundunar tsaron Uganda Felix Kulayigye ya ce sun ɗauki wannan mataki ne da sahalewar mahukuntan Congo don gudanar da ayyukan haɗin gwiwa da nufin kare al'umma da dukiyoyinsu. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan tawayen 'yan Ventura da dakarun ƙawarsu Rwanda ke ci gaba da matsa lamba a gabashin Congo bayan ƙwace iko da garin Bukavu, babban birnin lardin Kivu ta Kudu. Rundunar sojin Chadi ta sanar da cewa ta kammala farmakin da ta kaddamar wa mayaƙan Boko Haram a yankin tafkin Chadi tare da tabbatar da cewa ta kakkaɓe duk wata tungar ƙungiyar mai da'awar jihadi a yankunan ƙasar. A yayin farmakin da aka yi wa lakabi da Operation Haskanite, dakarun Chadi sun halaka mayaƙan Boko Haram 297, sannan an samu hasarar rayukan mutane 27 daga ɓangaren su da suka haɗar da sojoji 24 da fararen hula uku. In ji kakakin rundunar sojin ƙasar Janar Shanan Isaac Alshek a jiya Talata. Wannan farmaki ya biyo bayan wani ƙazaman hari ne da ƙungiyar Boko Haram ta kai wa sansanin sojin Chadi a gabar tafkin Chadi da ta hallaka sojojin ƙasar fiye da 40 a ƙididdigar da fadar mulki ta Injamena ta bada. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To za mu ɗauko harkokin namu na yau ne daga tarayyar Najeriya, inda wata takaddama na can ta kunno kai a tsakanin hukumar aikin hajji ta ƙasar da kamfanin ƙasar Saudiya na Masharik Al-Dahabiya kan zargin hukumar ta NAHCON da karya yarjejeniyar da suka cimma a tsakaninsu. Kamfanin da yana barazanar zai kai hukumar alhazan ta Najeriya ƙara a gaban kotu don a bi masa kadinsa. Wakilinmu da ke Abuja, babban birnin tarayya, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wannan takaddama dai ta shafi batu ne na yarjejeniyar bada kwangilar kula da maniyyata aikin hajjin wannan shekarar na Najeriya. Domin bayan an cimma yarjejeniya tsakanin kamfanin Masharik Al-Dahabiya Almatawazi da hukumar aikin hajjin Najeriya, kuma ciniki ya faɗa lakadan ba ajalan ba. Katsam kamfanin ya yi zargin cewa hukumar aikin hajjin ta Najeriya ta raba kwangilan biyu da ta cimmawa da shi, inda aka baiwa kamfanin na Musharik alhazai 26,287, sauran kuma aka baiwa Ikram Diyafa alhazai 26,257. Tun dai shugaban hukumar alhazan Najeriya Dr. Abdullahi Usman Sale ya musanta cewa hukumar ta yi gaban kanta ne, domin buƙata ce ta ƙasar Saudiya.
Bayan an yi screening na kamfanonin da za su yi mana hidima, a karan farko ita ma kanta hukumar Saudiya sai ta kirkiro wani service provider wanda da babu shi. Ko kana so ko baka so, ƙasar ka sai ta ɗauki wani adadi ko wani kamfani. To don gudun kar a yi baya da ƙura, sai muka zo mu kuma muka yi engaging ɗin kowane kamfani.
Bayanai dai sun nuna cewa ƙungiyar hukumomin alhazai na jihohin Najeriya su ne suka fara ɗago wannan batu bayan da suka dawo daga Saudiyan, inda suka sanya hannu akan yarjejeniyar. Alhaji Sa'adu Hassan shine shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Gombe.
San me ya faru ba, sai dai muka gani a jaridu cewa an je da farko dai ko an soke kamfani, har aka zo aka dace a ba soke aka yi ba, an zo an raba da kamfani da wani kamfani daban, wanda ita hukumar alhazai ta Najeriya ita san wannan kamfani, wannan hukumar alhazai ta Najeriya ta san wannan dalili.
Wannan kamfani na ƙasar Saudiyan da ya baiwa hukumar alhazai ta Najeriya wa'adin kwanaki 20 da ya koma kan waccan yarjejeniya da suka cimmawa, ko kuma ya kai ƙara gaban hukumar sasantawa ta ƙasa da ƙasa domin a bi mashi kadi. Barista Buhari Yusuf lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
To da dama ana samun irin waɗannan matsaloli ne saboda yawancin ma'aikatan gwamnati, civil servant, ba sa kula da waɗansu abubuwa da aka yi gini a kai. Wasu abubuwan ma idan aka yi sai a watsar da su. Su ko ƙasashen da suka ci gaba ba sa yarda da irin waɗannan tsarin. Kana zaune sai ga takarda an bugo muka daga wani lauya na duniya gaba ɗaya akan yarjejeniya da kuka yi, baka bi ƙa'idan shi ba. Da dama ƙasar nan na ta biyan kuɗaɗe da shirme da soki burutsu, wanda gaba ɗaya ba a bi tsarin yadda abubuwan suke ba.
A 'yan shekarun nan dai ana ta fuskantar sabata juyatta tsakanin hukumar aikin hajjin Najeriya da hukumomin ƙasar Saudiya a game da kamfanonin da ke ɗawainiya da mahajjata, inda Saudiyan ke ƙara karɓar ikon kula da maniyyata da majigilarsu zuwa ƙasar ta Saudiya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasar wato NAFDAC ta ce ta ɗaura ɗamarar yaƙi da ɓata gari da ke yin magungunan jabu a faɗin ƙasar. Wannan yaƙi da ta ɗaura ta ce ta fara wato ya fara samar da sakamako mai kyau, kuma har ma ta kai ga kama mutane da dama. Daga yankin Niger Delta ga ƙarin bayani da wakilinmu Muhammad Bello ya aiko mana a cikin wannan rahoto.
Hukumar ta NAFDAC ɗin dai da ke aikin kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya ta ce yaƙin da ta ɗaura da ɓata gari masu yin magungunan jabu da ma hatta ruwan roba da ba shi da sahalewar hukumar yaƙi ne da ba za ta sassauta ba, bisa la'akari ma da fuskantar cewar taƙidin waɗannan ɓata gari haɗari ne ga rayuwar jama'ar ƙasar. NAFDAC ɗin dai ta ce ba daɗewa ta kai farmaki a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda ta ƙona magungunan jabu na kimanin naira biliyan 1 da miliyan 300.
Sannan ta rufe shagunan sayar da jabun magunguna 1,321 a jihar Kano, ta kuma ci nasarar ƙona magungunan jabun har na naira biliyan 4 da miliyan 700 a jihar Rivers. To sai dai kuma hankalin hukumar ta NAFDAC ya fi karkata a jihohin kudu maso gabashin ƙasar, domin ta ce a nan ne gaggan kasuwanni da 'yan kasuwar jabun magungunan suke. Mr. Martins Elio Made shine babban jami'in hukumar NAFDAC mai kula da shirar kudu maso gabashin ƙasar.
Twin duplex, three stories and with BQ.
Ya ce a farmakinmu mun kai ga gano wasu kantama kantaman gine-gine kuma masu benaye makare da magungunan jabu, abinda ban taba gani ba tun shekarun da na fara aiki. Magungunan an sake musu kwalaye sun zama sabbi, musamman magungunan ƙasashen waje da suka tashi daga aiki kuma kasuwa ake son kai su. An kama mutane da yawa, jagoransu kuma ya gudu. An sanar masa an kama iyalansa, amma ya aiko ya ce a riƙe iyalan nasa, amma kuma za mu kama shi.
We'll get him.
Kamun baya bayan nan dai shine na wasu manya-manyan dafan dafo na magungunan jabin da ma waɗanda suka tashi daga aiki, wato expired drugs, a tsukin ƙauyen Omumeje da Osisioma da ke jihar Abia, da ma yadda NAFDAC ɗin ta ce ta gano tare da kwashewa na wasu tarin magunguna na jabi ɗin dai da waɗanda suka tashi aiki da kuma waɗanda ba su da rijistar NAFDAC ɗin kimanin tan 140,000. Shi kuma a jihar Anambra, NAFDAC ɗin da ya kuma ma ta sanar cewar ta gano wasu gungun 'yan safarar miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa da babban madugunsu ke a yankin na kudu maso gabashin Najeriya. Farfesa Mojisola Adeyeye ita ce shugabar hukumar ta NAFDAC ta ƙasa.
Mitigation of substandard
Ta ce raba kasuwanninmu da magungunan jabu na cikin manyan ayyukanmu da muke yi a kullum don tabbatar da lafiyar 'yan Najeriya.
Citizens are safe.
Waɗannan magungunan jabun da NAFDAC ɗin ta nunar sun cika kasuwannin Najeriya a yanzu sun haɗa da na cutar malaria da antibiotics masu kashe ƙwayoyin cuta da musamman magungunan ƙananan yara. An dai kiyasta a duk shekara mutane miliyan 68 ne kan kamu da zazzaɓin malaria a Najeriya, inda kuma kimanin mutane 140,000 ke mutuwa a duk shekara ɗin, kuma masu ɗauke da cutar kan dogara ne da ire-iren waɗannan magunguna na jabu da ba su fai ƙwararrun likitoci kan sahale ba. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To a nan kuma manyan jami'an diflomasiyar Amurka da takwarorinsu na Rasha sun yi zaman tattaunawa na farko a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya a jiya Talata a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha, matakin da ke fuskantar adawa daga ƙasar Ukraine da kuma ƙasashen Turai. Dangane da wannan batu, daga nan Bonn, abokiyar aiki na Binta Aliyu Zurmi ta tattauna da Dr. Musa Adamu Wunti, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a jami'ar jihar Bauchi da ke Najeriya, wanda ya fara da bayyana yadda yake kallon wannan taro.
To a halin yanzu wannan yunkuri na shi Trump a mahanga na siyasar duniya za a iya cewa yunkuri ne domin kawo daidaito, duk da cewa a yadda muka sani a yarjejeniya na tattaunawa na samar da zaman lafiya da ya kamata a ce ita ƙasar Ukraine tana ciki.
To ƙasashen Turai da za a iya cewa su ne suka fi ɗasawa da Ukraine ba sa a cikin wannan taron da ke gudana yanzu haka a Riyadh. Hakan yana nufin ba su da wata rawar takawa kenan?
Suna da rawar takawa, amma a halin yanzu ai sasancin tsakanin Amerika ne da Rasha. Ma'ana ina ganin mataki ne na farko wanda Amerika take ganin a fahimci matsalan domin a san yadda za a yi a magance.
Dr. Musa Adamu Wunti, duba da adawar da EU da ma Ukraine ɗin ke yi da wannan zama, kana ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Gaskiya a fahimta na kuma da yadda na san yanayin yadda ake daidaito a siyasan ƙasa da ƙasa, ba abun mamaki ba ne in an gama gaba ɗaya a samu a yi fatali da wannan abin da Amerika da Rasha za su bayar. Saboda idan mutum yana lura ko rikicin Hamas da rikicin Isra'ila, mutum zai iya ganewa cewa akan samu wakilci na duka ɓangarorin. Amma yanzu a ce ana neman sasanci akan rikicin Rasha da Ukraine kuma a ce ba a nemi a zama ko a nemi yiwuwan a zauna da ƙasar Ukraine ba, kamar yadda shi dama shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya nuna cewa in hakan bai faru ba ya zamto ba ana neman a magance abu ba, kuma duk abin da aka yi babu ƙasarsa shi baya ciki, ai ya riga da ya faɗa.
To idan har Trump ya yi nasarar kawo ƙarshen wannan yaƙin, Mecece kake gani makomar ƙungiyar Tarayyar Turai, wanda dama a baya Rasha ta zarge ta da ƙin ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙin?
To, kin san duk wanda ya san siyasan duniya ya san Rasha ba za ta taɓa yadda a ce wai an ba da dama wa ita ƙasar Ukraine ta shiga ƙungiyar haɗaka na ƙasashen Turawa ba. Kin ga idan shi Zelensky bai yadda da abin da shi Trump ya zo da shi ba, ko abin da aka samar a wannan zama ɗin a ce bai yadda da shi ba, to za su iya cewa to ba sa tare da shi ko ba za su taimaka masa ba. Kin ga ƙarfinsa dama bai kai ƙarfin ƙasar Rasha ba. Akwai yiwuwan Trump ya yi nasara na ɓangaren tirsasa shi ya amince.
Dr. Musa Adamu Wunti kenan, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a jami'ar jihar Bauchi da ke tarayyar Najeriya, a zantawarsa da Binta Aliyu Zurmi. To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe. Baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn, za a iya sauraron mu a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Gaba kaɗan shirin zai leƙa jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai batun zamantakewa tsakanin makiyaya. Ƙungiyoyin makiyaya na jamhuriyar Nijar da na tarayyar Najeriya na da kyakkyawar alaƙa ta kiwo mai zarganiya tsakanin ƙasa da ƙasa da ke ba makiyayan ƙasashen biyu damar shiga da fita cikin dazuzzukan kiwo na ƙasashen biyu ba tare da tsangwama ko kuma fargaba ba. Wakilinmu na birnin Maraɗi, Salisu Kaka, ya duba mana alaƙar kiwo da ke akwai tsakanin jihar Maraɗi da jihar Katsinan Najeriya, ka kuma rahoton da ya aiko mana.
Ita dai wannan alaƙa ta kiwo da ke akwai tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar ta samo asali ne tun shekaru aru-aru, kakanni da iyaye, saboda dama al'umma ɗaya ce, turawan mulkin mallaka ne suka raba, amma duk da rabawar da suka yi, al'ummomin na ci gaba da gudanar da kyakkyawar zamantakewa da alaƙa mai kyau fannin noma da kiwo, kasuwanci da kuma al'adu. Hakan ne ma ya sa makiyayan ƙasashen biyu suke ci gaba da kai kawo da su da albarkatun dabbobinsu tsakanin ƙasashen biyu ba tare da wata tsangwama ko fargaba ba. Don ƙara ƙarfafa wannan alaƙa ne hukumomi da ƙungiyoyin makiyaya na ƙasashen biyu suka rattaba hannu kan wata yarjejeniyar kiyo mai zarganiya tsakanin Najeriya da Nijar. Alhaji Mamman Dutse, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin makiyaya na jihar Maradi, ya bayyana mana kaɗan daga cikin alfanun wannan yarjejeniya.
Ƙarƙashinta kiwo mai zarganiya, ƙalubalen da gare shi hadda za a yi makiyayan Maraɗi su samu su shiga inda addakwai ciyawa a ƙasar Najeriya su umfana da ita, haka su ma na Najeriya su ma su umfana da arzikin karkara na ƙasar Nijar. Zan ba da misali cikin wannan yarjejeniya, fiye da dabba 2,000 da aka sace nan Nijar, muka bi ta 'yan uwanmu 'yan Najeriya muka samo dabbobin nan muka maido ma masu su. Kaga inda babu wannan hulɗa, abun nan zai yi wuya. Zaman lahiya ne ake so a cimma.
Hukumomin ƙasashen biyu dai sun shiga cikin wani al'amari gadan-gadan, kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu don makiyayan ƙasashen biyu da dabbobinsu su samu kulawa da kariya ta musamman, a gudu tare a kuma tsira tare, cewar Alhaji Hassan Kuraye, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin makiyaya na jihar Katsinan Najeriya.
Da gwamnatin Maraɗi da ta Katsina, gwamnoni na bakin ƙoƙarinsu. Makiyayan Nijar duka, abin da duk za a yi makiyayan na Katsina sai an mashi. Abin da duk za a yi makiyayan jihar Maraɗi sai an ma makiyayan Katsina. Haka ake haɗuwa. Muka cewa an gudu tare kuma an tsira tare, ba komai mu ne musu tare.
Kiɗi dai ya sake kuma dole rawa ta sake, akwai buƙatar makiyayan su daidaitu da zamani don kiyaye ma faɗawa cikin kuskure. Akan haka Alhaji Hassan Kuraye ya yi kira ga makiyayan ƙasashen biyu yana mai cewa.
Yanayin tsaro ya sa abubuwa na ta damewa da yawa. Kowane makiyayi ya tabbatar da na Najeriya da na Katsina da na Maraɗin ko ya kamata kowa ya dage ya ga ya yi takardar mallakar izinin tafiya kiwo bisa ga doka.
Wannan yarjejeniya dai yanzu haka na ci gaba da ba da sakamakon alheri ga ɓangarorin biyu, musamman dai a wannan lokaci da matsalar tsaro da barazanar 'yan bindigar daji da ma matsalar sauyin yanayi ta zamo ruwan dare. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
Yau a jamhuriyar Nijar ɗin, a jihar Agadez da ke arewacin ƙasar, an gudanar da baje kolin kayayyakin hannu da nufin tallafawa masu ayyukan hannu sayar da kayan da suke sarrafawa don ci gaban jihar Agadez, wacce ta yi fice wajen ƙere-ƙeren kayan hannu. Tun dai bayan tawayen da yankin na Agadas ya fuskanta a shekarun baya, wanda ya haddasa wato rashin shigowar 'yan yawon buɗe ido, wannan ɓangare ya samu koma baya. Daga jihar ta Agadas ga ƙarin bayanin da wakiliyarmu Tila Amadu ta aiko mana.
An buɗe kasuwar baje kolin kayayyakin aikin hannu a farfajiyar ofishin ma'aikatar gwamnati ta masu aikin hannu da yawon buɗe.